Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ki gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, duniya makwantar rikici, wani tsohon kansila ya yi kukan cewar tsohuwar matarsa ta yi awon gaba da kaɓakin arzikin da gwamnan Kano ya sauke musu. Kuma ya ɗauki waya zai kira 'yan sanda, ƙanwata ta fizge ta jefa wayar a rigar ciki. Sabo da yi wai gawa da gatsine, shingin kiris a bai hammata iska tsakanin Natasha da Akpabio, shugaban majalisar dattawa, kan wani ƙudurin doka da ita Natashan ke cewar dole a bata dama ta yi ta'aliki. Shi ma sanatan nan da ya auri 'yar fim shingin kirisi dambata har ma yake zargin ko dai tana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Hausawa kan ce kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Matashin nan da aka tuhuma da laifin tare hanya yana yin fashi ya samu gurbin zama a gidan ɗan Kande. Za mu kawo muku wasiƙar mu ta kaico tunda dai yau ce Laraba da Bahaushe kan yi wa laƙabi da ta bawa ranar samu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masalan magana sukan ce ka sha kallo. Gwamnatin jihar Bauchi ta amsa kira bisa ƙaddamar da bincike kan zargin da ake wa wani malami da ke koyarwa a tsangayar koyon aikin lauya da ke jami'ar jihar, wanda zargi ya ƙarfi a kansa na lalata yaran mutane ɗalibai da ke karatu a wannan tsangaya. Tun da fara dai wani ɗalibi ne a wannan jami'a ya gano cewar wannan malami ya daɗe da tsoratar da yarinyar da aka yi musu baiko da ita, wacce ita ma ɗaliba ce a tsangayar, kuma tuni ma har ta ba shi kai bori ya hau. Wannan tsohon ɗalibi ya ma gano tattaunawa tsakanin wannan malami da ita wannan ɗaliba inda yake tura ta ofishin HOD, har ma ya gaya mata inda za ta ɗauki mukullin ofishin ta shiga ta jira, har ma kuma an gano yadda ya ringa tura mata wasu sassa muhimmai na jikinsa tare da wasafa wasu sassa na jikinta. Wannan abin takaici ya tayar da hankali sosai, har ma an jawo hankalin gwamnatin jihar Bauchi kan lalle ta shiga maganar. Wata majiya mai tushe ta shaida mana cewar tuni dai gwamnatin ta fara kaddamar da bincike kuma an tura binciken ƙarƙashin hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS. Babban abin jan hankali dai shine yin kira da faɗaɗa binciken domin tabbatar da cewa idan ma har akwai abokan ƙullinsa su ma a haɗa da su, domin akwai buƙatar tsananta bincike akan HOD wanda ofishinsa ake wannan rashin mutunci. Dr. Audu Bulama Bukarti na daga cikin waɗanda suka fara fallasa wannan sha'ani tare da yin tsayuwar gwaman jaki na ganin an tabbatar da adalci. Ya bayyana cewar ba za su fasa bibiyar wannan magana ba har sai an kai magaryar tikewa tare da ganin abin da ya ture wa buzu naɗi.
Ai wannan magana za mu bibiye ta bakin rai bakin fama har sai mun tabbatar da cewa an yi adalci kuma ba a yi rufa-rufa ba, sannan kuma mu tabbatar da cewa an kora an kuma hukunta dukkan waɗanda suke da hannu a cikin wannan aika-aika. Domin abin da nake so mutane su lura, wannan fa ba magana ba ce na zaluncin waɗansu 'yan ƙalilan daga cikin malaman akan waɗansu 'yan ƙalilan a cikin ɗalibai. Irin wannan abu ne da ke cutar da al'umma baki ɗaya.
Barista Audu Bulama Bukarti kenan, lauya mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam. Waje guda kuma tuni ƙungiyar ɗaliban jihar Bauchi ta rubuta wasiƙa ta ƙorafi kan wannan lamari. To wannan kenan. To daga Bauchi kuma bari mu dawo gida Kano, inda wani tsohon kansila a sararin Gezawa ke cewar ya ga samu ya ga rashi, kuma haƙiƙa ya ce ya yarda cewa mace ba 'yar goyo ba ce, amma fa in ji shi. Honorable Mustapha Ino sararin Gezawa ya ce girma girma ya tusar bako, Goggo ta bashi damar kujerar kansila, sai ya ga ba ya bar aikinsa na gwamnati ya tsaya a matsayin kansila ba. Don haka sai ya ga dacewar yin tuwo na maina, domin tun da dai matarsa Safiya Ringin ta kammala sakandire, sai ya miƙa sunanta a zatansa ai dai mata ba za ta bijirewa mijinta ba. Honorable ya ce a lissafinsa idan an karɓi albashi sai ta ringa bashi yana ci gaba da hidimomin jika makoshin 'yan jam'iyya. To amma yayin da matar tasa ta ga abin ya yi yawa sai ta fara yin tutsu, tana mai cewar ya ma za a yi ita da shan rantsuwa wani da kwashe kuɗin. Don haka ta fara ƙin yadda da wancan tsarin. Ƙarshe dai aka zo ana raba kuɗin uku, ya ɗauki biyu ta ɗauki ɗaya. Hakan ma dai a ƙarshe aka rabu dutse a hannun riga. Ya ce bayan da auren ya mutu, tun da dama ba 'yar Kano ba ce, sai ya yi tunanin shi kenan magana ta ƙare. To sai dai a lokacin da gwamnan Kano ya yi wa kansiloli dimis.
A nan ne ya gane cewar haƙiƙa wannan tsohuwar mata tasa ta yi masa yankan kunkurin bala, kamar yadda ya bayyana mana a hirar da muka yi da shi.
Wannan sako da Abba Gida Gida ya sallama, hakika ya faɗa akawun ɗinta, ta ce mun ma bai ma faɗa ba tsawon kwana 2. To na yi complain a banki kan cewa mun yadda ATM dala ɗan rufe akawun akwai kuɗin sako a ciki. Aka riƙe akawun kafin mu zo har ta je, to na same su a branch ɗin da suka je. Ina dira na tara har ta sutale kuɗin ta canja, na ɗauki wayata domin kai abin ga hukuma. Sai kanwarta wadda take gidan miji wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya ta warce wayata ta zira a cikin wato rigan mamanta. Aka bo aka yi ta turka turka, na ce to idan fa bata ban wayata ba zan tafi a hukumance a yau ɗin nan ba zan ba gurin ba. Sai mijinta ya cire layin ta daga cikin wayarsa ya sa a wayarsa. Da ƙarshe ma da ya ce wai ni zai ɗaure ni idan na ƙara kiran matarsa.
To.
So a matsayina na wanda nake abin da nace to inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
To domin jin cikakkiyar hiranmu da Honorable, ku biyo mu a shafinmu na Facebook a freedomradionig.com. To wannan kenan. Sabo da yi wai gawa da gatsine, shingin kiris a sake dambatawa tsakanin shugaban majalisar dattawan ƙasar nan Godwin Akpabio da kuma tsohuwar abokiyar hamayyarsa Sanata Natasha, lokacin da aka gabatar da ƙudurin gyara dokar hukuncin zubar da ciki, inda ake neman yadda za a samar da hukuncin ɗaurin shekaru 10 ga likitan da aka samu ya zubarwa da mace ciki, akasin shekaru 3 da yake a yanzu. Sai dai wasu 'yan majalisar na ganin abin ya yi tsauri. To amma a wannan gabar ne aka buƙaci rufe maganar zuwa wani lokaci a gaba. A nan ne Natasha ta tashi ta buƙaci a bata damar yin bayani kan wannan dokar, musamman ma dai tunda ta shafi 'ya'ya mata. Amma ƙememe shugaban majalisar ya ƙiya. A nan ne dai aka yi ƙoƙarin kai ruwa rana, amma dai ba a kai ba tukunna, domin ba a baiwa hammata iska ba. Shi ma sanatan nan da ya auri 'yar fim shingin Irsu Dambata bayan da ya ce a zarginsa tana ɗibgar miyagun ƙwayoyi. Wakiliyarmu Zainab Aminu Bakori tana da cikakken bayanin.
Rikici ya barke tsakanin Sanata Nwoko da matarsa 'yar fim Regina Daniels, har ya zarge ta da shan miyagun ƙwayoyi. Sanata Ned ya zargi matarsa, fitacciyar jarumar masana'antar fim ta Nollywood Regina Daniels, da shaye-shaye, ciki har da barasa. Yana mai cewa hakan ne tushen rikicin da ke addabar aurensu. A wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Facebook a yau Lahadi, sanatan mai wakiltar Delta ta Arewa ya bayyana cewa Regina na fama da matsalar shan miyagun ƙwayoyi wadda ya jawo ta zama mafaɗaciya kuma maras kunya a gare shi. Nwoko ya ce ya nemi ta shiga cibiyar gyaran halin masu shaye-shaye a Abuja ko ƙasashen waje amma ta ƙi, inda ya zarge ta da guduwa wani wajen da bai sani ba don ta ci gaba da shaye-shaye. Ya kuma zargi wasu mutane biyu da suna Sami da Ann da kawo mata ƙwayoyi. Sanatan ya ƙara da cewa har ta kai ga Regina ta doki ma'aikata uku na gidansa kwanaki 2 da suka gabata, sannan ta lalata motoci da tagogi, inda ya ce a baya wannan ba halayyarta bace sai da ta fara shaye-shaye. Sai dai a makon da ya gabata Regina ta wallafa bidiyo a intanet tana kuka, tana zargin cewa tana fama da cin zarafi a hannun mijinta, lamarin da ya haifar da cece kuce a shafukan sada zumunta, inda ɗan uwanta Sami West ya fito ya zargi sanatan da dukan 'yan uwarsa, yana mai barazanar ɗaukar mataki.
To Allah ya kiyaye na gaba. A nan kuma kwalejin ilimi ta fasaha ta tarayya da ke Bichi ta karɓi tawagar hukumar lura da jami'o'i ta ƙasa wato NUC a wani muhimmin mataki na aiwatar da dokar gwamnatin tarayya ta dual mandate, wacce ke baiwa kwalejojin ilimi damar bayar da takardar digiri da NCE lokaci guda. Tawagar mai mutane 10 ƙarƙashin Dr. Abubakar Muhammad Gire ta zo domin duba kayan aiki ne da ma'aikatan kwalejin domin tabbatar da cewa karansu ya kai tsaiko wajen fara aiwatar da wannan sabuwar manufa ta bayar da takardar shaidar digiri. Shugaban kwalejin ya nuna farin ciki matuƙa da wannan ziyara, yana mai gode gwamnati da NUC bisa goyon baya da suke baiwa kwalejin wajen inganta ilimi.
Sun zo sun dubi tantantan mu, sun dubi human and material resources ɗinmu. Insha Allah nan ba daɗewa ba, nan da sati ɗaya biyu za su ba mu sakamako, saboda ka a shirye muke mu fara aiwatar da digiri a fannoni 23 da za mu sanar nan gaban Allah idan an ba mu approval din. Saboda haka ina kira ga jama'a a zauna cikin shiri. Insha Allah very soon 2025-2026 academic session za mu fara digirori masu mai zaman kai na 20 ƙwaya 23 Allah yadda.
A ƙarshen ziyarar dai, tawagar ta yaba da yadda kwalejin ta shirya tare da tabbatar da cewa za su ci gaba da tallafi domin ganin an cimma nasarar shirin. Wata takarda mai ɗauke da sa hannun Fatima Hassan Ahmad, daraktar hulɗar jama'a ta wannan kwaleji, ta bayyana cewa kwalejin ta shirya tsaf domin fara gudanar da wannan tsari na digiri. To wannan kenan. Ita kuwa hukumar lura da kotunan jihar Kano ta yi martani ne kan shiga sharaba shanun da ƙungiyar lauyoyin Najeriya ta NBA ta yi kan batun auren 'yar guda da mai wushirya.
Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayanin har ma kuma da wasu labaran daga kotu.
Tun da fari dai kotun Masir mai lamba 7 ce ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halima Wali ita ce ta aiki da hukumar Hizba da ke nan Kano dangane da batun da ke gabanta na tuhumar da ake yi wa Ashir Mai Wushirya da kuma 'yar guda. Kuma dama a gaban kotun sun bayyana kotu cewar sun yi bidiyo ne domin su yi aure domin ku suna ƙaunar junansu. Hakan ya sa mai shari'a ta aike da su Hizba domin gayyato iyayensu akan batun auren. Kuma kotu ta yi umarnin cewar idan an kammala a dawo da su gabanta. Baba Jaba Ibrahim shine kakakin kotunan, ya yi ƙarin bayani dangane da yadda wasu suka wallafa labarin saɓanin yadda abin ya faru a gaban kotu.
Daidaitan da suka samu a tsakaninsu ne dukkaninsu ɓangarorin. Kotu ta yi amfani da wannan gaba ta ce to shikenan, ta yi referring ɗin wannan case ɗin zuwa hukumar Hisba. Inda a ce hukunci aka yi, kotu ba ta amai ta lashi, kotu ba za ta ce a dawo gabana ba kuma bayan ta san hukunci ta yi, sai dai a ce a haɗa a wajen ɗaukaka ƙara. Daga ƙarshe kotu duk duniya ta ji sanda ta ce a dawo gabana bayan wata 2. So kaga kenan wannan kalmar ita ce za ta nuna ba wai hukunci aka yi ba. Ya kamata mutum ya tantance, domin akasari masu ɗora wannan labarin ba su je ma kotun ba.
A wani labarin kuma daga babbar kotun shari'a musulunci da ke zamanta ƙofar kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ustaz Ibrahim Sarki Yola, kotun ce ta ci gaba da sauran shari'ar nan wadda wani mutum wato Abdulsamad Hamisu ya yi karar Abubakar Isa da kuma Abdullahi Aman na Mama, inda yake neman taimakon shari'a da karɓa masa kuɗinsa har naira miliyan 40,700,000 wanda yake zargin ya ba su za su canza masa daga naira zuwa dala, kuma ake zargin sun handame kuɗaɗen. A zaman kotun na yau, lauyan mai ƙara Barista Umar Ai Umar ya gabatar da shaidarsa, kotun kuma ta sanya ranar 17 ga watan 11 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar. Bayan fita da kotu, filin Inda Ranka ya soji daga bakin lauyan wanda ake ƙara, amma ya ce baya magana da 'yan jarida. Shi ko Abdulsamad Hamisu a matsayin mai ƙara ya nemi ɗaukin mahukunta.
Kuma mun san mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf baya goyon bayan irin wa'annan azzaluman. To nake jan hankalin gwamnati da Allah a taimake mu, duk kuɗin nan babu yanzu, ba abin da muke yi sai zirga-zirga, wahala muke yi. A taimake mu a shiga maganan nan, ko Allah zai sa wannan abin ya takaita da hukumar shari'a, amma kotu tana iya ƙoƙarin ta gaskiya.
To Allah ya kyauta. Kafin mu je ga wasikar mu ta kaico, muna taya murna da fatan alkhairi ga jarumi kuma zakakurin ɗan sanda CP Naziri Bello Kankarofi. CP Naziri Bello Kankarofi ɗan sanda ne da ya samu cikakkiyar shaida daga abokan aiki da kuma sauran al'umma kan cewa mutum ne mai tsoron Allah da gudun duniya. Kuma yanzu Allah ya ɗaga likkafarsa zuwa matsayin kwamishinan 'yan sanda. A saboda haka muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara masa taraƙi, ya kuma ƙara haska masa hanya, ya kuma albarkaci nemansa. To wannan kenan. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Muhammad Idris, wannan mahukuntan asibiti ke neman naira 66,000 domin kulawa da lafiyarsa. Ya ce ba shi da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Abubakar Adamu, wanda shi kuma mahukuntan asibitin kashi na Dala ke neman naira 2,972,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa aiki. Shi ma ya ce ba shi da su, ba shi da dalilinsu. Don haka suke roƙon ku bayan Allah da a taimaka a ceci rayuwarsu. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Yanzu kam lokaci yayi da zan sada ku da Zinnira Garba Baban Ladi wacce za ta karanto mana wasiƙar ta takaico.
Ni ɗan Yobe ne, ina da mata ɗaya da yara huɗu. Sana'a ta kasuwanci daga Yobe zuwa Kano. A wannan zirga-zirga da nake yi ne Allah ya haɗa ni da wata bazawara wacce take sai da abinci a kasuwar da nake zuwa. Kamar da wasa muka fara maganar aure, har muka daidaita na aure ta. Sai dai wannan aure ban sanar da iyalina ba. Mun yi aure ba jimawa na fara ganin canjin rayuwa, inda aka fara min 'yan ɗauke-ɗauke a gidan. Kuma ban isa na cigiya ba sai cibi ya zama ƙari. In kuɗi na zo da su komai ɓoyen da ne musu sai an taɓa, kai ka ce masu wankin idanu. Haka ne ta haƙuri, wata rana na haɗo kuɗaɗe na masu kauri da niyyar idan na zo in yi kwana ɗaya na juya. Cikin rashin sa'a aka bi dare aka sace min kuɗaɗen da na zo da su har da wayata. Mai sauraro, ku biyo mu a mako na gaba domin jin ci gaban wannan wasiƙa.
To an gaishe ki Zinnira. Duka duka kuma da wannan wasikar ne za mu naɗe tabarmar shirin a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da Zainab Aminu Bakuri. Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.